Domin an koma gidan jiya, an yi tsafi, an kyautata wa aljanu, kuma an koma hannunsa an kuma yi. Wa alaihi yuhmalu qaulul hasani, ya ce wannan shine ake ɗaukar maganar Hassan da ya ce min amali shaitan, to ana nufin wato irin sihirin da aka bi mummuna hanya wajen warware shi. Fa yataqarrabu nashiru wal muntashiru ila shaitan bima yuhibbu, wanda zai ware sihirin da wanda yake nema a warware masa duk za su nemi shiga a wajen shaiɗan ta hanyar yi masa abin da yake so. Wani ya ce a yanka bakar kaza, za ga baƙaƙen kaza sun ƙare, a yanka bakar akuya. Shi dama Iblis abu mai wari, abu mai ɗoyi, abu mai zarni, abu mai samami, abu mai duhu, baƙi-baƙi, duk wani abu mugunta shi suke nema. Yanzu wani da ya nemi a yi masa sihiri, sai mai sihirin ya ce masa, ina irin sandan nan ta makaho wacce yake jangwala yake tafiya yake dogarawa, to ya samo irin ta guda 11 a wanko ƙasanta, inda yake jogalawa ƙasar yake danna a ƙasar, to nan gurin za a wanke ta makaho 11 a kawo ruwan. A samu makaho 11 wanda yake sandar da yake jogala, ba inda yake riƙewa ɗin ba, can inda yake taɓa ƙasar, kaga yana tafiya yana zungura ta akan ƙasa, to inda yake zungurin ƙasan nan za a je a wanke ruwan, za a kawo masa na sanda 11. Kai daga ji ka san mugunta za a yi, daga jin haka bai koma ba. Dama alamar gane mai sihiri, ko da ya rubuta ayar Allah da hadisi, in ka ji ya ce ya sunan babarka, to ka tashi ka gudu. In dai ka ji an tambayi sunan babarka, to tsafi za a yi. Ko an tambayi sunan babar wanda za a wa abin, to tsafi za a yi. Don shi tsafi ana haɗa shi da sunan uwa, ya fi saurin ci, ya fi saurin kamawa. To da dai ko mutum ba shi da uba, dai yana da uwa, to shine da sunan uwa ake haɗawa. Da kaji mutum ya ko ce ɗauko kamo ko kawo wani abu da ya taɓa na jikinsa, ko a nemo warin takalmi. Ko ka ji an ce a nemo warin takalmi, ko rigar da mutum ya sa a wanko ta, ko ƙasar da ya taka a ɗebo, ko a samo miyansa, ko gashinsa, ko guminsa. In ka ji irin wannan nan, kai ka san ba magani za a yi ba. In dai ka ji irin wannan duk tsafi ne. Ko a ce a kai gidan tururuwa, to tsafi za a yi. Ko a je makabarta, a kai makabarta, ko a ɗebo a makabarta. Duk abin da ka ji an ce a ɗebo a makabarta ba magani ba ne. Ƙasan makabarta, icen makabarta, bishiyar tsakiyar makabarta, ruwan makabarta, ƙasan makabarta, katakon makabarta, ciyayin makabarta, to in ka ji aka tsafi za yi. Hakan ka ji an ce a je gidan tururuwa, to tsafi za yi. Ko shuri, ko kwazazzabai, ko ƙwanƙwamai, in ka ji aka duk tsafi za yi. Ko rafi, a tafi rafi, ko kogon bishiya, ko kogon dutse. To duk in ka ji waɗannan, to ka faɗa hannun matsafa a karmaka, sai ka gudu da imaninka. Shi yasa yake cewa fa yataqarrabu nashiru wal muntashiru ila shaytani bima yuhibbu. Dama shaytan abin da yake so kenan. Fa yubtilu amalahu anil mashhur, ta hanyar wannan sai a nemi yardar shaytan din ta hanyar yi masa magiya da yi masa abin da yake so domin a ware wannan sihirin. Wathani, nau'i na biyu, annushratu bir ruqyati, warware sihiri ta hanyar ruqa, ba ruqiyya ba, ruqya, ruqya, ruqiyya hawa sama kenan. Ruqya, ruqya shine tofi da tawaida, a tofa aya ko a tofa hadisi ko a tofa kalmomi masu daɗi na sunayen Allah, domin aljani baya son sunan Allah ya taɓa jikinsa. Kai kake ganin kamar miyau ne babu komai, in ka karanta sunan Allah ka tofa masa, ƙonewa yake, kamar ka ɗauki wuta ne. Shi dama wuta tun an ka sa masa wuta za ta kama shi ne, tunda shi wuta ne asalinsa. Amma ayar Allah Wani zaka ga da an yayyafa masa ruwan ayan Qur'ani sai ka ji yana ihu, yana ihu, saboda ji yake kamar ana zuba masa ruwan ɗumi ko ruwan zafi. Shi yasa sai a bi ta hanyar da shari'a ta amince. Wa ta'awuzat, sai kuma a yi ta ta'awizi irin su qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Wal adwiya, da kuma magunguna irin su habbatu sauda ɗin nan ga wanda ya iya sarrafa ta, irin su zuma da sauransu.